Lokaci na gabatowa kenan lokacin shiga zaɓe a Najeriya, ko kuma a ce a ba 'yan siyasa umarnin shiga neman magoya baya a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Wannan ne ya sa manyan malamai suke nasihohi ga musamman ga 'yan siyasa da halin da ƙasar take ciki na rasa rayuka da kashe-kashe da garkuwa da mutane. Wannan ya sa Profesa Sheikh Sale Pakistan, shugaban ƙungiyar Izala, ya nasiha musamman ga 'yan siyasa su kula da yadda ƙasar take ciki, kada a ci gaba da samun asarar rayuka ba ga daji ba abun ya dawo cikin gari. Wannan shi ne shaidawa Hausa Bakwai a wannan lokaci. Ga kaɗan daga cikin tattauna da muka yi da shi a gidansa.
Bismillahir rahmanir suna na Professor Abdullahi Sale Pakistan. Nasihar da zan yi wa kaina kuma in yi wa 'yan uwana musamman musulmi na wannan jiha da ma duk wani wanda zai yi zaɓe ko wanda za a zaɓa. Shi Allah tuni ya gama. So duk wata fuffuka da zan yi ko ka yi, ko in ji ma wani ciwo, ko in zama sanadiyar rayuwar wani, wannan zai jawo min zunubi ne kawai tsakanin da Ubangiji. Ba zai canja wancan rubutun na Allah ba.
Ya riga ya tabbata.
Ya riga ya tabbata. Wannan ɓaramɓarama ce ta mutane. Allah ya gama aikinsa, ka zo ka zagi wancan saboda naka ya ci, ka yanki wancan saboda naka ya ci, ka kashe wancan saboda naka ya ci, ka yi ƙarya saboda naka ya ci. Wannan kana tara ma kanka zunubai ne kawai. Za kuma ka je ka tadda hukunci a gurin Ubangiji, ko a nan duniya ko a lahira ko a dubin gaba ɗaya. Abu na ƙarshe shine at-taqdirul yawmi. Yau ɗin nan me za a yi? Wannan abin da muke yana daga cikin abin da Allah ya tsara za a yi a yau. Kuma Allah ta'ala yana cewa yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Kowace rana Allah yana cikin sha'anin al'amarin bayansa. Wannan ya roƙi kuɗi, wannan ya roƙi mulki, wannan ya roƙi mukami, wannan ya roƙi lafiya, wannan ya roƙi ɗa, wannan ya roƙi mata, wannan ya roƙi sarauta. Kowa yas'aluhu man fis samawati wal ardi, sama da ƙasa shi ake roƙa shi kaɗai. Shi kuma ko da yaushe yana cikin amsawa bayi, hatta ba mu mutane ba, abin nan ƙwarurruka da tsuntsaye da ruwa da kifi da kowa, kowa yana roƙo kuma a bashi abin da ya roƙa in an ga dama, da ba dole ba ne akan Allah. To da wannan nake jan hankalin 'yan uwana musulmi wanda za su yi zaɓe. Kar ka jawo kanka laifin da bai zame maka dole ba. Kar ka jawo kanka laifin da ba zai maka amfani ba, domin ba zai canja komai ba. Ka zagi wani, ba za ka canja tsarin Allah ba. Allah ya riga tun daren Lailatul Qadr Allah ya tsara waye zai zama gwamna, waye zai zama shugaban ƙasa, waye zai zama kaza, in dai ka yi imani da Allah. Domin ita kaddara tana da maratib guda huɗu. Na farko ya zama na abin nan da zai kasance dole sai an rubuta shi. Kuma sai Allah ya, abu na biyu sai Allah ya yarda. Na uku sai Allah ya yi nufin kasantuwarsa. Kuma sai Allah yana da ilimin yadda zai kasance. Waɗannan abubuwan guda huɗu dole su ne maratib na ƙaddara. To a matsayinmu na musulmai wanda muka yarda da ƙaddaran nan, kuma za mu zo mu yi zaɓen nan, kuma mun san bayan zaɓen nan za mu haɗu da Allah, kuma akwai maƙotaka tsakaninmu da 'yan uwanmu, akwai addini ya haɗa mu, zamantakewar gari ta haɗa mu, mu'amaloli iri daban-daban. Haka kawai dan abin da muke mu biye wa son zuciya, a ziga mu mu yi ɓanna, ko mu ziga a yi ɓanna, kuma wannan ɓannar da muka ziga aka yi, ko kuma aka ziga mu muka yi, ba za ta canja komai ba, za ta baka da tarin zunubi. Ina yawan maimaita wannan, mu gane cewar ka jawo kanka laifi, ka jawo kanka matsala, kuma baka canja tsarin nan da Allah ya riga ya tsara ba zai canju ba. Wannan kai ne ka bata kanka lokaci. Manzon Allah ya ce la lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ba wata rai da za ta mutu sai ta cika gaba ɗayan arzikinta. Duk abin da zaka samu sai ka gama cinye shi tas sannan ka tafi lahira.
To akramukallahu,
Haka nan ajalinka sai ya ƙare gaba ɗaya sannan ka tafi.
Akramukallahu, gadon lokaci a matsayin ku wanda kuke a wannan jihar Kano, kuma an sha fafata irin wani abubuwan siyasa, ido ya rufe, a zo a yi abin da ba daidai, daga baya wasu su dinga jin kunya, dinga samun saɓani wannan. Wani kira za a yi da a fara da a soma kada a fara?
To, da muguwar rawa gwammakin tashi. Idan akwai waɗanda za ka kalli waɗanda suka zo suka ci mutuncin wane saboda wane ya ci zaɓe, suka ƙila ma suka kashe wane don wane ya ci zaɓe. Za ka same su da yawa an ci zaɓen amma suna nan a banzan bazara, babu abin da ake yi da su.
Ba samu komai.
In dan samu duniya dai ba samu duniya ba, in dan samu mukami ba samu mukamin ba, kuma sun zagi wanda suka ga dama, sun ci mutunci, sun yi kage, sun yi sharri, sun yi yarfe.
Duka dan buƙatar wane, kuma wanan ya zo ya yi mulkin, kuma abin da suke sa ran samu ba samu ba. Idan ba mu ɗauki darasi daga irin wannan ba, da me za mu ɗauki darasi? Saboda haka nan, ko da ba karatun addini, za ka kalli rayuwar mutane, ka kalli abin da ya faru ga wane wanda ya je irin wannan ka tobar da yanzu kake so ka yi, wanda ya zazzagi wani, wanda ya ci mutuncin wani, wanda ya kaza dan buƙatar wane. Ka je ka fusatar da Ubangiji dan ka faranta ma wani. Ko Ubangiji ya alƙawari, duk wanda ya ƙoƙarin ya nemi yardar wani ta hanyar fusatar da shi, to zai rasa biyun gaba ɗaya. Ba zai sami yardar Allah ba dan dama bai neme ta ba, kuma za a hana wancan din ya yarda da shi.
To daga ƙarshe, menene kiranka ga al'ummar Najeriya?
Al'ummar Najeriya ya kamata duka ya kamata mu gane bala'in da muke ciki, kada mu zama sanadiyar ƙaruwarsa, domin babu tashin hankali da mu gani ba.
Musulmi da Kirista.
Rayuwarmu yanzu ba mu da tabbas. Duk wanda ya fito baya da tabbacin zai koma gidansa. Kana cikin gidan ma baka da tabbacin zaka sake fitowa waje. In ka tafi wani gari zaka je, baka da tabbas zaka je. Yanzu da ɗan uwanka ya kama hanya za shi Abuja, ka dinga waya, yaya ne, kuna daidai ina, to Allah ya sa da ku isa lafiya. Ba za ka samu nutsuwa ba sai ka je ya isa lafiya. Sannan kuma fargaba ka ta biya zai ya dawo. To ina kira ga kaina, ina kira ga 'yan Najeriya, mu taimaki kanmu da kanmu. Zaman lafiya kullum alkhairi ne. Fitinar da za
Kiraye-kiraye kenan da manyan malamai ke yi a Najeriya da kuma manyan masana domin halin da yadda ƙasar take ciki, domin yadda za a shawo kan al'amarin kashe-kashe ko kuma rikice-rikicen siyasa wajen asarar rayuka. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano, Najeriya.